Sunana Auwal Musa Rafsanjani, ni ne chairman a ko kuma shugaban gudanarwa na ƙungiyar Amnesty International a Najeriya. Babban dalilin da ya sa muka kira wannan taro na 'yan jarida da ƙungiyar mu ta Amnesty International shine don mu samu fahimtar juna, don a haɗa ƙarfi da ƙarfi a yaƙi cin zarafi, zalunci, rashin gaskiya, take haƙƙin bil'adama da kuma cin hanci da rashawa da ya jefa ƙasar nan cikin bala'i. Musamman ma kuma mu nan a arewa akwai cin zarafi da ake yi wa yara mata, yawancinsu suna makaranta, an je an sassace su kuma ana ta amfani da su a cikin dajina. Ina ɗaya daga cikin dalilin da isa muke so kuma mu wannan tattaunawa da 'yan jarida, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi inda ake hana mutane su faɗi albarkacin bakinsu a cikin demokuraɗiyya. Muna ga cewa wannan ba daidai ba ne, kuma ina ɗaya daga cikin dalilan da isa muke wannan tattaunawa da 'yan jarida don mu san yadda za mu fito mu haɗa ƙarfi da ƙarfi don a yaƙi zalunci da rashin gaskiya. 'Yan jarida su ringa bayyana shi, suna tona shi, mu kuma muna ba su wato sahihan bayanai a irin al'amarin da yake wakana. To wannan matsala babba ce, tunda ana maganar haƙƙin mutane, ana maganar dama ta mutane don su samu su yi makaranta ko kuma su samu ingantacciyar kulawa ta lafiya da sauransu. Saboda haka babban matsala ce. Mun ga yadda 'yan ta'adda, 'yan tarzoma suke karkashe mutane, suke ƙwace musu duk abin da suke da shi. To duk waɗannan ina ɗaya daga cikin manya-manyan matsaloli da suke damun mutane, musamman ma a arewacin Najeriya. Saboda haka babban matsala ce duk lokacin da aka ce ba za ma ka iya yunƙura ba daga wannan ƙaramar hukuma zuwa wannan ƙaramar hukuma saboda fargaba da tsoro kan cewa za a sace ka ko kuma za a yi maka illa. Babban matsala ce a irin wannan kuma ta ci gaba ba tare da an tsaya an yi wani abu ba don a tsaye da irin wannan cin zarafi da zalunci da ake yi wa jama'a. Bayanan da suka yi, sun yi bayanai mai amfanu sosai, kuma ina fatan 'yan jarida da suke wannan wajen za su tsaya su yi nazari kuma su yi amfani da irin waɗannan darussuka da suka koya a wajen wannan bita da kuma tattaunawa da muke da 'yan jarida. Saboda ba da za a yi ka yi aiki na gari na kirki idan ba ka fito ka yi aikin nan akan ƙa'ida ba, kuma ka fito shi kana yin wannan aikin akan gaskiya da adalci, kuma ka yi shi don Allah. Wannan aikin na 'yan jarida aiki ne wanda yake kamar na taimakon al'umma. Saboda haka muna buƙatar lalle lalle su ci gaba da mai da hankali su yi aikin su saboda Allah, ba don abin duniya ba.
Mun tattauna akan al'amuran da 'yan jarida ya kamata su yi saboda samun ci gaban al'umma. Wa'anda wannan abubuwa da muka tattauna su ne: idan 'yan jarida suka mai da hankalinsu wajen ainihin abubuwan da suke damun al'umma, ba abubuwan da jami'an gwamnati suke ciki ba, to wannan shi zai kawo gwamnati ya jawo hankalin gwamnati ta fuskanci ba matsalolin da al'umma suke ciki. Misali, idan ɗan jarida ya hasko cewa gwamnati ta kula da cewa akwai fatara, akwai rashin tsaro, akwai rashin abinci, akwai talauci, to wannan abubuwan shi ke jawo hankalin gwamnati, saboda watakila saboda abubuwa sun yi ma gwamnati yawa, watakila ba ta la'akari da wasu muhimman abubuwa da suke damun al'umma. To wannan shine ainihin abin da 'yan jarida ya kamata su yi. Kuma idan ɗan jarida ya ɗauki abu ya ɗaga ya haska ce wannan abu shine ainihin abubuwan da suke damun al'umma, to ya kamata a ce sauran 'yan jaridan ma sun dinga yayata shi, saboda wannan shi zai kawo ya jawo hankalin gwamnati cewa wannan abun fa akwai matsala a cikin shi. Idan kuma ana so a yi maganin matsala, sai gwamnati ta haɗa ƙarfi da ƙarfe, ta kuma yi amfani da al'umma suke abin damuwa al'umma, sannan a samu ci gaba, sannan kuma a samu an a daƙile wannan abubuwa da suke damun al'umma a cikin ƙasa.
One, I want to know, sir, if you are aware. I want to know if the management of